Ta hanyar gina sabbin azuzuwa da za su mayar gurbin dubban azuzuwan zana da ake fama da su a makarantun bokon ƙasar. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin ƙungiyar 'yan jarida masu fafutukar samar da ruwan sha ga al'umma haɗin gwiwa da ƙasar Switzerland suka kaddamar da wani shiri na ɗaukar nauyin kuɗin ruwa a makarantun bokon yankunan karkarar Nijar. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa na da cigaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
Wakiliyar asusun kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Nijar, Madam Janaba, ce da kanta ta yi tattaki hayar zuwa fadar Firaministan ƙasar ta Nijar, Muhammad Ali Lamine Zeine, da ta bashi wannan albishir na tallafin kuɗi miliyan 142 na dalar Amurka, wato kwatankwacin miliyan 92,000 na sefa ga ƙasar ta Nijar, da hukumar ta UNICEF ta ware wa Nijar domin bunƙasa harkar ilimi a ƙasar.
Nous avons eu la chance ce matin de rencontrer son Excellence.
Ta ce lalle yau mun yi sa'ar ganawa da firaminista da kuma ministocin kula da harkar ilimi na ƙasar Nijar, inda muka sanar da su da wannan tallafi na kuɗi miliyan 140 na dalar Amurka ga fannin ilimi. A wannan ganawa mun tattauna kan matakan da suka dace da kuma hanyoyin da suka fi dacewa a zuba waɗannan kuɗaɗe domin samar da ci gaban ilimi a ƙasar. Mun duba kuma mun fahimci irin ƙoƙarin da gwamnatin Nijar ke yi wajen neman inganta harkar ilimi a ƙasar, musamman ma a fannin gina sabbin ajujuwa na zamani domin maye gurbin dubannan ajujuwan zana da ƙasar ke fama da su. Tuni dai ƙungiyoyin malaman makarantu na ƙasar ta Nijar suka suma bayyana gamsuwarsu da wannan tallafi na hukumar ta UNICEF ga fannin ilimi, musamman ma dangane da abin da ya shafi batun gina ajujuwan zamani da za su mai na zana a ƙasar. Malam Sharif Isuhu Sule shine babban magatakara na ƙungiyar malaman 'yan kwantiraji ta SYNACEB.
Lallai abu ne wanda mun yi murna da wannan labari, kuma muna fatan Allah ya sa wa'annan kuɗaɗen da aka tallafa ma ƙasarmu da su a sa su cikin hanyar da ta dace. Saboda yau ta da ilimi da horo cikin ƙasar Nijar, matsalolin da ke fuskanta da yawa ne a matsayin mu na malaman makarantu, musamman dangance da ɗakunan aji. Kowa ya gani wato abin da ya ta faruwa cikin shekarun baya, inda gobara ta yi ta cin ɗakunan cawa da gare mu wa'anda muke tahiyar da aikin mu ciki, har ma aka samu rashin rayuka cikin wuri daban-daban, musamman nan cikin garin Yamai da Maraɗi. To kaga muna tsammanin in an ka rage a aji na cawa, to wannan abubuwan za su yi dama, kuma za a samu a tahi da ilimi da horo iri yadda ya dace.
Wannan tallafi na hukumar ta UNICEF na zuwa ne a daidai lokacin da a share ɗaya ƙungiyar Rejeya ta 'yan jarida masu fafutukar tabbatar da tsafta da samar da ruwan sha mai tsafta ga al'ummar ƙasar Nijar, a bisa tallafin ƙasar Switzerland, ta ƙaddamar da wani shiri na neman ɗaukar nauyin kuɗaɗen ruwa a makarantun bokon ƙasar, musamman a yankunan karkara. Malam Usman Dambaji shine shugaban ƙungiyar ta Rejeya.
Birane gwamnati ke ɗaukar yaunin biyan ruwa a lakwal ko kuma a gidan likita, amma a ƙauye wannan abu ne wanda ake bar ma uwayen ɗiya. Sai mu ga cikin tahiyan nan kullum ana cire lakwal babu ruwa, ana cire gidan likita babu ruwa. Kari ba ga lakwal inda za a tara yaro musamman 1,000, 2,000, babu ruwa. To shine muka ce ya kamata mu ɗauko wani salo wanda za mu ga wane ne cancanta ya biya wannan ruwa a lakwal ko a gidan likita.
Abin jira dai a gani a nan gaba shine tasirin da wannan tallafi na miliyoyin kuɗi da hukumar ta UNICEF ta baiwa Nijar zai yi wajen shawo kan matsalar ajujuwan zana da makarantun bokon ƙasar ke fama da su, inda wasu alƙaluman gwamnatin ƙasar suka nuna cewa a shekara ta 2022 akwai aƙalla ajujuwan zana sama da 36,000 a faɗin ƙasar ta Nijar.
Sannan kuma da ɗawainiya waɗanda suke na talakawa. Yanayin tsadar rayuwa da abubuwa suka canja gaba ɗaya su juro maka
Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To ƙarshen rahotannin da muka muku tanadi kenan a wannan zango.
ba.